Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa da ku dai a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Zauren Nishaɗi. To masoyinmu masu bibiyan mu, yau ma dai muna ɗauke da wani sabon littafin wanda muke fatan zai nishaɗantar da ku ya faɗakantar da ku. Wannan dai littafi ba kowane littafi ba ne face Rayuwar Hinaya, mallakar Zainab Abdullahi Usman, wato Pinky Darling Mrs. J. Ni ce dai taku har kullum Shamsiya Salihu Sharif, wacce zan karanto muku wannan littafi da yardar Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwar Hinaya, babi na ɗaya. Marubuciyar ta fara da cewa ne: Wata mata ce zaune bakin murhun wuta riƙe da ludayin damun kunu da wani madaidaicin botikin roba a gabanta. Fuskar ta a murtuke, babu alamar fara. Buɗe baki tai tana kiran Hinaya. Wallahi idan na zo na same ki a ɗakin nan, jikinki zai gaya miki. Banza shashasha mai kama da mayu. Yarinyar da ta kira da Hinaya ce ta fito cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki tana sanye da wani hijabi. Rabinsa duk a yage yake, duk ya ji jiki. Cewa ta yi haƙuri inna, kaya na tsaya sauyawa ne. Kallo na ƙare ma yarinyar, ba za ta wuce shekara 14 zuwa 15 ba. Fara ce tas, ba ta da tsayi sosai, kana ba ta da jiki, kyakkyawa ce sosai, tana da dara-daran idanuwa, ga siririn hanci da ƙaramin baki mai ɗauke da jajayen leɓɓa, tana da cikar gashin gira da na idanuwa. Sai su makanta har gaban goshinta. Hijabin da ta saka ƙarami ne, hakan ya bani damar ganin jelar gashin kan nata da ke kwance har kusan mazaunanta. Masha Allahu, na faɗa saboda yarinyar ta haɗu ta kowace siga. Sai dai, abu ɗaya da na lura da shi shine babu alamar tsaftar jiki da tufafi a tattare da ita. Ƙarasawa ta gaban innar ta durƙusa tana jiran abin da innar za ta faɗa. Wani wawan rankwashi ne innar ta mata a tsakiyar ka. Sai da ta saki ihu, innar ce ta buge mata baki ta ce, "Idan kika kuskura kika yi min kuka a nan gurin, sai na fanɗare miki fatar jiki. Tashi wuce zuwa rafi ki ɗebo min ruwa. Idan kika daɗe ke da kokon nan, ko ubanki ba zai sha shi ba." Haka Hiyana ta wuce ta ɗauki tulu zuwa rafi. Fitowarta kenan ta haɗu da Mero ƙawarta suka wuce tare. Mero ce ta ce, "Hinaya, lafiya ko na ga tun fitowar ki ko magana baki min ba?" Sai lokacin wasu hawaye masu zafi suka sauka akan fuskarta ta ce, "Babu komai Mero, kaina ne kawai ke min ciwo. Allah ya baki lafiya Hinaya." Har suka ƙarasa rafi suka ɗebo ruwa, a hanyar ta dawowa ne Husaini ɗan gidan mai gari ya tare musu hanya. Jikin Hinaya ne ya fara karkarwa, saboda idan ta fita tallan koko da inna ke ɗora mata tana jin yadda 'yan matan wurin ke zagin Usaini ɗan iska ne namba ɗaya. Ba shi da aiki sai lalata 'ya'yan mutane. Mai gari kuma baya magana, ko ka kai mai ƙara aikin banza ne. Saboda haka kowa tsoronsa yake ji, ya addabi kowa har matan aure. Hinaya ya kalla ya lashe baki kamar maye ya ce, "Ke zo nan," ya nuna Hinaya, ja da baya ta fara yi, har ta fara zubar da hawaye. Da ya ga ba za ta zo ba ne sai ya fara takawa inda take, Mera na ganin haka tai ta kanta ta bar Hinaya. Ganin yana gab da kamota ta sakar mai tulun ruwan a kansa ta kwasa a guje sai ƙofar gidansu. Shi kuma Husaini nan ya zube dafa da kansa da ke jini, haka ya tashi ya kama hanyar gidansu. Hinaya kuwa banda sauke numfashi babu abin da take, ta san yau ta shiga uku wurin inna ta fasa mata tulu. Ta jima nan tsaye har babanta ya fito. Ganin ta ƙofar gida tsaye ya san akwai abin da ta yi, cikin sanyin murya mai cike da tausayi ya ce, "Hinaya, lafiya? Ina ruwan da kika je ɗiba?" Kallonsa ta yi kana cikin muryar kuka ta faɗa mai abin da ya faru. Hannun da ya ja zuwa cikin gidan gabanta na dukan uku uku. Zaune suka tarar da inna kan tabarma tana cin ɗumamai. Kallo ta ƙare musu kana ta ce, "Ke, ina ruwan da kika je kika ɗibo min?" Baban ne ya amsa da sauri. "Ai ɗan mai gari ne ya tare mata hanya zai keta mata mutunci, shine ta buga mai tulun ya fashe. Saboda haka Lami ki yi haƙuri don Allah karki da keta." "Ke? Kujimar uba, tulun nawa ta buga mai ya fashe? Wallahi ka ji na rantse sai na fidda kuɗin tuluna a jikinta. Tunda kai ka tsaya tsiya ta yi maka katutu ba za ka iya biya na ba. Ka wuce zuwa inda na aike ka kafin fushi na ya sauka a kanka." Haka baba ya juya ya fita zuciyarsa na masa suya. Duk yanda ya so ya taka wa Lami birki bai iya ba, yana shigowa gidan komai ya taɓarɓare. Hinaya kuwa wuri ta samu ta rakuɓe tana jiran hukunci. Ai Lami na gama cin ɗumaman tuwo ta janyo wata ƙatuwar dorina ta kan Hinaya. Hannunta ta ja har cikin ɗakinta, hannunta ta ja har cikin ɗaki ta rinƙa jibgarta tana ihu tana ba ta haƙuri, amma a banza. Sai da ta yi mata dukan mutuwa sannan ta farfasa mata jiki, kana ta ɗibo gishiri da barkono ta dinga zuba mata a jiki. Tsabar azaba ko kuka Hinaya ta daina, sai ajiyar zuciya take yi. Innan ce ta ce, "Maza tashi nan ga koko na ki fita zuwa talla. Kar ki yadda ki dawo min da saura, gaba ɗaya zaki siyar da shi." Ta juya ta fita. Haka Hinaya ta fito tana jan jiki ta ɗauki kokon nan ta fita har wani jiri ke ɗibar ta saboda yunwa. Tun abincin rana bata kuma cin komai ba sai ruwa da take ta sha idan ta ji yunwa. Bakin ƙauyen ta tsaya inda sauran 'yan tallan ke zama, ita ma ta zauna.
Wata ce mai suna Kande ta ce, "Hinaya, ga wani Alhaji can yana jiran ki, wai koko yake so zai yi sadaka, shine na gaya mai yanzu zaki zo." Ta ƙarasa maganar tana kira, "Alhaji, ga ta nan ta zo." Hinaya kuwa ce ma Kande tai, "Na gode sosai Kande, Allah ya baki mai siye taki sana'ar gaba ɗaya." "Amin Hinaya, wai me ya same ki duk jikinki a fashe? Ba dai wannan muguwar matar bata daina dukan ki ba?" Hinaya ce ta ce, "Ke ma dai Kande, kin san babu wanda zai min irin wannan dukan idan ba inna ba." Kande ce ta ce, "Allah ya isar miki Hinaya. Allah ya baki miji na gari ki yi aure ko zaki huta da wannan wahala." Murmushi kawai Hinaya ta yi saboda alhajin nan ya iso. Nan take ya tambaye ta kunun na nawa ne, haka kawai sai ta samu kanta da faɗar na 1000 ne. Zaro 'yan 200 ya bata na 1000, kana ya ce ta raba wa almajirai kunun. Tafiyar sai haka almajirai suka bi layi tana zuba musu, kowa ya samu ta rage ma kanta. Kana ta cire ₦100 ta bawa Kande, kana ta siya dankali ta sha kunu. Kande ce ta ce, "Gaskiya na ji daɗin da kika ce na 1000 ne. Idan na siyar da awarata mu je ki siyo asusu ki cire ma wannan muguwar matar kuɗinta. Sauran kuma sai ki sa asusu ki bawa innata ta ajiye miki. Duk sanda alhajin nan ya siya kunu kina cire mata kuɗinta kina saka sauran a asusu. Duk lokacin da kike buƙatar wani abu sai ki zo inna ta baki asusun ki, ki ɗibi kuɗin ki yi abin da kike so. Kin ga zaki samu kuɗin hijabin makaranta. Saboda naki duk ya rugurguje har faɗa malamai ke miki ko?" Ajiyar zuciya Hinaya ta sauke ta ce, "Na gode sosai Kande da wannan shawarar. Kin ga kuɗin kunun ta ɗari da Na gode sosai Kande da wannan shawarar. Kin ga kuɗin kununta 420 ne. Saboda haka ga sauran ki siya mini asusun. Ki ba wa inna ta ajiye min. Idan ina yawan zuwa gidanku inna za ta iya gane wani abu. Saboda haka in dai na siyar ke zan rinƙa ba kina tafiya da su kawai." Kande ce ta ce, "To shikenan. Allah ya sa hakan ya zama alkhairi Hinaya." "Amin," ta ce. Kowa ya kama hanyar gidansu. Ko da ta shiga gidan babu kowa, inna ta fita unguwa, saboda haka ta samu ta ɗora ruwan zafi ta gasa jikinta. Fitowar ta kenan babanta ya shigo da ledar kilin ya ce, "Hinaya, gashi ki wanke kayanki kafin Lami ta dawo ta karɓe, ta hana ki wankin." Karɓa ta kana ta ce, "Na gode sosai baba. Allah ya ƙara rufe asiri duniya da lahira." Gida jin daɗi ya amsa da amin, ita kuma jiki na rawa ta kwaso tsummo karanta da basu wuce kala biyar ba, ta fara wanke su tas, ta wanke ta shanya ta shiga gyaran gida. Har ta gama aikin lokacin azahar yayi ta sallah inna bata dawo ba. Kayan nata ya bushe ta kwashe ta kai ɗakinta ta ajiye kan wata tsummar tabarmarta. Duk ya yake samanta take kwanciya. Rutar da ta ɗora ruwan zafin wankanta ta gyara ta ɗora tukunyar ruwa. Kana ta ɗauko gari ta soma tankaɗe, tana kammalawa ruwan ya tafasa ta shiga talgen tuwo. Bayan ta gama ne ta dirka daddawa da kayan yaji ta ajiye. Lokacin talgen yayi ta tuƙa tuwo ta kwashe. Kana ta ɗora miya ta kaɗa yakuwa ta kaɗa. Ta ji yanda miyar ta yi daɗi kana ta gyara wurin tas. Hinaya akwai son tsafta, inna ce tsabar mugunta ke hana ta wanka da wanki. Ta fi so ta ganta tana ta yawo da dauɗa, sai ta yi sati jikinta bai ga ruwa ba. Sai ta faki idanuwan da take watsa ruwa ta fito babu soso babu sabulu. Har la'asar inna bata dawo ba, Hinaya ta ɗibi tuwo ta ci sai da ta ƙoshi. Yau kakata ta yanke saƙa inna bata nan. Abuja City, unguwar Maitama, layin 'yan majalisa, wani dan ƙareren gida ne da babu kamar sa kaf layin unguwar, saboda girma da haɗuwa. Kai daga ganin gate ɗin gidan ka san kuɗi sun zauna a wannan gidan. Kutsa kai ne cikin gidan, masha Allahu. Fat huɗu ne a cikin gidan. Na farko na fara shiga inda na tadda wani ƙaton falo da ya ji kayan more rayuwa. Komai na falon ya haɗu, ba za ka taɓa tunanin a Najeriya kake ba saboda haɗuwar falon da tsarinsa. Wani tanƙamemen hoto na gani a maƙale a falon yana yi wa mai shigowa barka da zuwa. A jikin hoton an rubuta Alhaji Muhammad Family. Wani babban mutum ne zaune da 'ya'yansa mata guda uku, sai maza guda biyu wanda ɗaya ya fi zama babba. Ga dukkan alama shine babban yayansu, sai wata mata kusa da mutumin. Masha Allahu, amma sun yi kyau sosai, amma babu kamar wannan saurayin, saboda sam ya fi kama da Larabawan Makka. Duk da ƙwayar idanuwansa irin na mage ne, in taƙaice muku gayan ya haɗu sosai ta ko'ina, kamar shi ne ya zana kansa. Ga dogon hanci da ƙaramin baki, ga sexy eyes ɗinsa, ga sumar kansa ta sha gyara kamar ba indi. Fari ne tas, yana da tsayi daidai, kana yana da ɗan jiki, ba za ka kira sa ramamme ba.
Fuskar kowa ɗauke da murmushi amma ban da shi. Jin muryar wata mata da ke zaune cikin falon ya katse min kallon da nake ma hoton tana kira. "Laure, Laure!" Wata dattijuwa ce ta fito da alama daga kicin take, ta durƙusa gaban matar tana faɗin, "Hajiya ƙarama, gani." Wani banzan kallo Hajiya ƙarama ta yi wa tsohuwan nan. Kana ta ce, "Idan kun gama aiki, aikin san abin da wannan ɗan iskan yaron yake so ko? To ki dafa mai. Alhaji ya kira ni, jirgin su ya kusan sauka, saura ki yi abin da ban saka ki ba." To Kawai tsohuwar ta ce kana ta wuce kicin ɗin. A nan ta samu Shafa da suke aiki tare ta ce mata, "Shafa, yau Haisam zai dawo shi da Alhaji." Shafa farin ciki ne ya bayyana a fuskar ta kana ta ce, "Kai iya, amma na ji daɗin wannan labari, daga yau iskancin su Siyama da Adam ya ƙare, hutun mu ya zo." Iya ce ta ce, "Sosai kwam, Allah dai ya kawo shi lafiya." Cikin farin ciki suka ci gaba da aikinsu. Wani matashi ne ya shigo cikin falon, ko sallama babu, ya zauna kusa da Hajiya Ƙarama kana ya ce, "Mom, wani mugun labari nake ji, wai yaya Haisam zai dawo." Hajiya Ƙarama ce ta ce, "Eh, haka daɗin ku ya sanar mana, jirgin sa ya kusan sauka." Cikin damuwa ya ce, "Mom, wai yaushe zaki mana maganin wannan banzan Haisam ɗin? Wallahi na tsane shi, mugun ɗan sa ido ne." Dariyar mugunta ta kana ta ce, "Karka damu Adam, akwai abin da nake jira, nan gaba kaɗan zan yi maganinsa. Kamar yadda ne muku alƙawari, idan ya san wata ai bai san wata ba." Shi ma dariya ya kana ya ce, "Shi yasa nake son ki mom, kin iya mugunta." Amna ce da ke tsaye tana jin abin da mom ɗinsu take faɗi ita da yayansu ta ce, "Mom, ku ji tsoron Allah, wai me yaya Haisam ya tsare muku ne? Ba ku da aiki sai lissafin cutar da za ku yi mai wallahi." Ke? Sha sha sha, rufe min baki wacce ba ta kishin uwarta. Wallahi Amna, idan kina saka min baki idan ina magana sai na illata ki, banza kai, wuce ki bani guri. Mom ta karasa maganar tana nuna Amna da hannu. Adam ne ya ce, "Ai wallahi mom ko da ki bari kawai na fasa mata baki." No, batta kawai zan yi maganinta, wallahi da a asibiti na haife ta cewa zan sauya min ita aka yi. Haka suka ci gaba da saka irin muguntar da za su yi wa Haisam. A ƙauyen Gwagwalada kuwa sai ƙarfe 6 Inna Lami ta dawo, bata samu kowa a gidan ba saboda Hiyana ta fita makarantar allo saboda ta kusa sauka. Cike da masifa ta fara dube-dube ta ga wannan aiki na Hiyana bata yi ba. Idan ta dawo gidan ta ci ubanta, amma har aikin da bata saka ta ba ma ta yi. Kicin da leƙa nan ma ta ga har abinci ta gama. Dama yunwa ce ta dawo da ita. Zuba tuwon ta ta fara ci sai juya kai take alamar miyar ta yi mata daɗi sosai. Tana cin tuwon ne Hinaya ta yi sallama ta shigo. Bata amsa sallama ba sai cewa ta, "Ke, ina kuɗin koko na?" Hinaya ce ta ce, "Ga su nan, ba nan ne shi yasa na ajiye a jakata." Ta buɗe jakar littattafanta ta ciro kuɗin ta bata kana ta shige ɗaki ta ajiye jakar. Ta ɗauke kwanon da Lami ta gama cin abinci ta je ta wanke kana ta ɗauko littafinta na boko ta fara duddubawa saboda sun kusa fara jarabawa. Ƙarfe 6 na yamma, jirgin ƙasar Ingila ya dira a filin jirgin Abuja. Bayan mintuna 10 da saukarsa fasinjoji suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya har aka kai kan Dadi da Haisam. Dadi na gaba, Haisam na bayansa, sanye yake cikin ƙananan kaya sun yi mai kyau sosai. Fuskarsa manne da baƙin gilas da ya ƙara ma fuskar tasa kyau. Hannunsa ɗaya janye da akwati, ɗaya kuma cikin aljihun wandonsa. Cikin tafiyar ƙasaita yake saukowa daga kan step ɗin jirgin, kai daga gani ka san hutu da naira sun zauna mai. Farar fatarsa sai sheƙi take yi, Sani direba ne ya hango su. Saboda haka da sauri ya je ya karɓi akwatin hannun Haisam yana faɗin, "Barka da zuwa Alhaji, da fatan kun iso lafiya." Dadi ne ya ce, "Alhamdulillahi Sani, ya iyalin naka?" Sani ne ya ce, "Alhamdulillahi." Har suka iso wurin motar ya buɗe musu suka shiga. Haisam daddanna wayarsa yake ƙiran iPhone 14 Pro Max. Dadi ne ya ce, "My son, yanzu dai ka dawo gida, yaushe za ka yi aure?" To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ina fata dai wannan littafin da na ɗauko domin karanta muku zai muku daɗi, ya sanya ku nishaɗi, ya faɗakantar da ku. Sannan kuma ni ma fa sai kun faranta min ta zuba min comment, liking, sharing. To kawai dai ku biyo ni domin jin shi kuma wannan littafin da wannan salo ya zo.